Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kuma, wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam tana 2024. A wannan karatu da muke gabatarwa domin tattaunawa akan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki don mu fahimce su, mu gane su, kuma su taimaka ma zukatanmu wurin fahimtar Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ba manta ba, muna karatu a cikin sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alhafiz, ma'ana mai ba da kariya. A jiya mun yi karatu, mun yi bayani inda Malam ya kawo mana cewa kowace halitta da ke doron ƙasa, to akwai wata ƙissa tattare da ita game da sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alhafiz. Ta inda Malam ya kawo mana nau'ukan dabbobi daban-daban da kuma yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba su kariya da kariyarsa, yanda sunan Alhafiz yake aiki a cikinsu, a tattare da su. Ya faɗa mana abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ire-iren waɗannan dabbobi da suke iya kare kansu da su daga farmakin duk wani da zai kawo musu farmaki. Sannan Malam ya ƙara mana da magana akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki na iya baka kariya da abin da kai gare ka baka tunanin ya zamo kariya, a inda ya ba mu kissar Ashabul Kahfi da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi niyyar hijira da shi da babban amininsa, abokinsa Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an. A inda gabar da za mu tashi shine gabar da malam ya yi ma take da cewa a wadiyanis siba, ma'ana kamar ka ce mafakar ko mazaunar namun daji, ma'ana inda namun daji suke. To amma abin da malam zai kawo mana gashi shine za mu karanta mu ji. Malam yake cewa wa yahfazuka subhanahu bil mala'ika, madaukakin sarki yana kare ka, yahfazuka bil mala'ikati, yana kare ka da mala'iku, yana sa mala'iku su zamo masu tsaro, masu ba da kariya gare ka. Kamar yadda muka karanta a baya wurin al-mu'aqibat da malam ya kawo mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yakan sa wasu mala'iku su zama suna tsare da kai a duka gefe-gefen rayu jikinka gaba ɗaya, da sama da ƙasa. To haka nan malam yake ƙara maimaita mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana baka kariya, yana tsare ka da mala'iku, yana sa mala'iku su tsare ka. Yace faman qara ayatul kursiyyi qabla an yanama aw kala Allahu bihi malakan yaqumu ala ra'sihi yahfazuhu mimma lam yuqaddirhu Allahu alayhi. Shi duk wanda ya karanta ayatul kursi qabla an yanam, kafin yayi bacci, Allah Maɗaukakin Sarki zai wakilta mala'ika da zai tsaya a kansa, yahfazuhu, yana kiyaye shi, ma'ana yana gadinsa, mimma lam yuqaddiruhu Allahu alaihi, ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddara masa ba. Ma'ana mala'ikin zai tsaya ne akan shi yana gadin shi, yana kiyaye shi daga duk wani abu da zai zo ya same shi wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai tsara wannan abun ya zo ya same shi ba, ballantana har ya cutar da shi. Mu fahimci maganar da malam yake yi a nan. Idan duk yanda Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'iku su zo su tsare ka, mala'iku su zo su tsare ka, to idan a maɗaukakin sarki ya rubuta maka wani abu wanda ya zama tilas dole sai ya zo ya same ka, to su waɗannan mala'ikun ba za su iya kare ka da hana ka wannan abun ya same ka ba. Shi ne abin da yake nufi. Don haka yana nufin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana baka kariya ne ta hanyar mala'iku su tsare ka ko a lokacin baccinka ko a lokacin tafiyarka ga duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki dama bai tsara cewa zai zo ya same ka ba. Amma dai nan ishara ce yake mana. Kuma wannan magana ta wanda ya karanta Ayatul Kursi hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, cewa wanda ya karanta Ayatul Kursi Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi kariya, Allah zai kare shi, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai wakilta mala'iku da za su zo su tsare shi har zuwa safiya ta waye, babu wani abu da zai iya cutar da shi. Ya ce, taksha min madha idza kana Allahu ma'ak? Ma'ana me kake jin tsoronsa in dai ya zamo Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai? Ma'ana in dai Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai, to me kake ji ma tsoro? Eh? Babu shi. Ba abin da kake tsoro, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya baka kariya da mala'ikunsa ya sa su tsare ka kuma ya kasance tare da kai, don haka babu abin da zai baka tsoro. Ya ce, ya ja'aluka hadha al-ismu turaggibu fi an turfa'a sadraka ila al-a'la thiqatan bil hayy alladhi la yamut. Na wannan sunan na al-hafiz na Allah Maɗaukakin sarki, zamansa mai kariya, yana sa ka kana iya ɗaga ƙirjinka zuwa sama, kana mai samun aminci da Allah Maɗaukakin sarki wanda yake rayayye wanda baya mutuwa. Tamshi fi zalam, ana zaka zo kana tafiya a cikin duhu, baka khaufin komai, saboda ka san kana da Allah Maɗaukakin sarki wanda yake alhafizu kuma yana tare da kai kuma yana baka kariya da kariyarsa. Tajuzu wa diyani siba, kana wuce a dabar namun daji irin su zakoki da kuraye da matara kama da wannan, kana wucewa inda suke ba tare da ka shiga fargaba ba, saboda ka san kana tare da kariyar Allah Maɗaukakin sarki wanda yake alhafiz. Haka nan mala ya ce ta huɗu mustanqi'atu tamasih, tana wuce matattarar ruwa, ana ka shiga cikin irin su teku ka zo ka kama ka raba ka wuce, amma baka jin tsoron namun ruwa, ana halittun da ke ruwa baka jin tsoron su zo su cutar da kai, saboda ka san kana da Allah Maɗaukakin sarki wanda yake kariya, yake baka kariya da kariyarsa, ma'ana wanda yake alhafiz shine Allah Maɗaukakin sarki. Yace fal hafizu yuhituka bi halati hifdhihi, bi halati hifdhin taj'alu kull hadhihi al-ashya la'ib al-atfal tafihatan. Yace Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake kewaye ka da dukkan nau'ukan na kariyarsa, zai kewaye ka da kariyarsa ya baka kariya. Waɗancan abubuwa da duk kake wucewa inda suke waɗanda za su iya cutar da kai, to amma sai maɗaukakin sarki ya sa su su zama wasan yara gare ka, ma'ana ba ka ma ɗaukar su a matsayin wani abu, haka za su juya su ci gaba da wani abu can daban, kai kuma kana mai raɓawa kana wucewa ba tare da sun cutar da kai ba, ko ba tare da sun iya su cutar da kai ba, saboda zaman Allah Maɗaukakin sarki alhafiz kuma a kasantuwar yana nan tare da kai yana baka kariyarsa. Malam ya ce na'am, hadha la yunaqidu an ta'mala bil asbab. Wannan magana ce mai muhimmanci. Malam ya ce wannan Ma'ana duk wannan abu da ya kawo baya kore maka a ce ka yi riƙo da asbab, bai kore ma riƙo da asbab. Ma'ana riƙo da duk wani abu da za a ce wannan sabab ne da zai iya zama maka protection game da wani abu da zai zo ya cutar da kai. Domin al'akhdhu bil asbab wajib, ba yiwuwa ka yi kwance ka ce ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki kuma alhali baka yi riƙo da wasu asbabu ba da Allah Maɗaukakin sarki zai iya baka kariya da su. Don haka dole ne ka yi riƙo da asbabu, shi riƙo da asbabu wajibi ne. Ba zai yi ka ce kai mai tawakkali ba ne, ba zai yi a ce maka ga zaki ya tara hanya ba, ka ce to ai mu muna tare da kariyar Allah, don haka mu mun dogara ga Allah kawai za mu je. Ba za a ce maka ga waɗannan masu garkuwa da mutane nan sun zo sun tara hanya, ka ce a to ai mu masu tawakkali ne, haka za mu je mu raba su mu wuce. A'a, dole ka tsaya ka nemi kariya, ka yi riƙo da asbab. Ma'ana can abin da inda sunan yake aiki, yaƙinin ka da kariyar Allah Maɗaukakin sarki za ta sa idan abin ya faɗo maka bagatatan, abin da ake ce ma unexpected kenan, abu ya zo ya faɗo maka unexpected, ba zato ba tsammani, to fa shine lokacin sai yaƙinin ka da zaman Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz sai ya maka amfani, sai zama ya baka kariya da kariyarsa. Amma ba wai ka tunkuɗa kanka a cikin halaka ba kuma ka ce a'a ai kai kana kai ka yadda da sunan Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz. Shi yasa nan mala ya ja hankalinmu cewa waɗannan bayanai da ake da sunan Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz ba sa kore maka wai ka yi aiki da al'asbab, abubuwan da za su iya zama maka kariya daga abin da zai cutar da kai. Faqad umirna bi zalika, shi haƙiƙa an umarce mu da haka. Wa amala biha qudwatuna alaihi salatu wassalam fi hijratihi wa magazihi wa ayyamihi kullaha. Yace abun koyin mu mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kenan, ya yi aiki da waɗannan asbabu, ya yi aiki da asbab ɗin nan dukansu. Mai tsira da amincin tabbata a gare shi ya yi aiki da al'asbabu dukansu. Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi riko da al'asbab, ya yi riko da al'asbabu kuma ya umarce mu da mu yi riko da su. Ya yi riko da al'asbab lokacin da yake yin hijira zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina. Ya yi riko da al'asbab, ba haka kai man sallama ya kama hanya ya tafi ba, sai da ya riko da al'asbab. Me asbab ɗin? Ya samu raƙumma da za su hau, suka ba da su ga wanda ya san hanya, ya zagaya musu da su, su kuma suka yi sando suka fita. Kun ga ba wai fitowa suka yi ƙarara ba cikin maƙiya, suka ce a to ai su sun san akwai sunan Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz, don haka ya kare su. Su ba haka yake ba, dole ne sai ka yi riko da al-asbab. Al-akhdh bil asbab wajibun, dole ne ka yi riko da al-asbab. Wannan ke wa magazihi, haka nan a wurin yaƙoƙansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi riko da al'asbab wurin yaƙoƙa, ta inda an tanadi makamai, an tanadi a gwaraza, kuma an tsara dabaru irin na yaƙi, har ya zama rundunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana da rundunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana da a me yake da suna, tana da wani tsari wanda ake ce ma alkhamis. Alkhamis ana wani tsari ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ma rundunarsa zuwa raba su gida biyar. Akwai waɗanda suke zuwa gaba, akwai waɗanda suke tsayawa a baya, Akwai wanda suke tsayawa gefen dama, akwai wanda suke tsayawa gefen hagu, akwai kuma qalb wanda suke tsayawa a tsakiya. To haka suke tafiya gurin yaƙi. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake tafiya gurin yaƙi. Don haka za a ce waɗannan idan an yi kaza, su waɗannan su yi kaza, idan an yi kaza, waɗancan da gefen su taro tan, waɗannan su tan, ta yadda kada a samu galabas. Waɗannan duka riƙo ne da al'asbab ga kuma tanadi irin na makamai. Don haka manzo sallama ya riƙo da al'asbab zuwa wurin yaƙoƙansa, wa ayyamihi kullaha, da ma sauran kwanakinsa duka. Ma'aikin sallallahu alaihi sallama bai fito ya fara yaƙi ba sai da aka ga an fara ƙarfi. Yaƙin Badar bagatatan ya zo. Eh, bagatatan ya zo. Kuma kun ga tun da aka yi Ahzab sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce to ba a sake kawo mana farmaki sai dai mu mu kai. Ba za mu sake yadda a kawo mana farmaki ba sai dai mu mu kai farmaki. Wannan duk riƙo ne da asbab da sanin dabaru irin na yaƙi. Don haka duk yanda za ka fahimci sunayen Allah Maɗaukakin sarki, to shi riƙo da al'asbab wajibi ne. Ya riƙo da al'asbab wajibi ne, ma'ana abubuwan da za su zama sabab da zai taimake ka wurin samun abin da kake so ka samu ko kariya daga abin da kake neman ka samu kariyarsa. Sai dai ka sani, walakin yabqa sababu sababan lahu qadaruhu min al-ahammiya. Sai dai ka sani duk abin da ka riko da shi na al-asbab, shi fa sabab yana nan a matsayinsa na sabab, kawai shi sabab ne. Kuma yana da iya matsayinsa na muhimmanci da ake buƙatar ka yi riko da shi. Amma wa yabqa Allahu fi qalbika huwa al-alim al-qadir al-hafiz. Ka tabbatar cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nan a zuciyarka a matsayin shi ne al-alim, masani ga dukkan komai, shi ne al-qadir, mai ƙaddarawa ga dukkan komai, kuma shi ne al-hafiz, mai ba da kariya ga dukkan komai. Idan mun fahimci wannan, ba wai ana nufin dan ka riko da asbabu shikenan kai baka da tawakkali ba ko kuma tare kama da wannan. Misali yanzu kana da buƙata ka ce to ai kai ka san Allah Maɗaukakin sarki huwal mu'ti, shine bai bayarwa, don haka ko kwance na na yi ban yi wani hozalin ba zan samu. In kai haka kana ruɗar kanka, lallai kana ruɗar kanka, domin Allah Maɗaukakin sarki bai tsara haka ba. Inna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda. Dole ne sai ka tashi ka nema, ka yi abin da aka ce ka yi, to sannan fa sai shi kuma sunan Allah Maɗaukakin sarki al-mu'ti sai ya zo ya baka. Haka nan in ma wurin neman protection ne, dole sai ka tashi ka riko da abubuwan da suke al-asbab, ba za ka faɗa abubuwa haka nan ƙidis ba tsari ba, ka ce a ai mu muna da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki bai tsara haka ba. Allah ya sa mun fahimta. Na'am. A bayan malam ya kawo wannan, ya kawo mana kissar wani malami da ya tafi da sunan da'awa. A kissa ce kawai, labari, shi yasa ba mu abin da shi cewa maƙiyansa sun kama shi, kamar sojoji kenan, sun kama shi sun haura da shi daji da niyyar a ci mutuncinsa, sai ga ruwa, ruwan yasa suka haye suka bar shi, shi kuma sai ya samu malaɓa da kawai ya ci gaba da bautar Allah Maɗaukakin sarki. So nan kamar da ya kawo, sai kawai suka hango ga zaki ya zo. To su tunda suna sama shi yana ƙasa, domin zaman Allah Maɗaukakin sarki alhafiz kuma ba shi kariya. Su da kan suke ce mashi ya gudu, ya gudu. Shi kuma kawai ya ci gaba da ibadarsa, kuma zakin ya kasa motsawa, ballantana har ya zo ya cutar da shi wannan bawa na Allah Maɗaukakin sarki da yake shagaltuwa da ita wannan ibada ko ta da'awa. Na haka ala ayyi halin, Abin da nan malam yake so ya kawo mana da ya kawo wannan kissar shine mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana iya baka kariya da ma wanda kana ganin maƙiyinka ne, wanda baka taɓa tunanin a ce shi ya tsaya ya baka kariya. Yanzu da muka lura, misali a ce waɗanda suka kama ka da niyyar su kashe ka, amma ƙarshe su suke ce ma ka gudu da suka ga wani abu ya zo wanda zai halaka ka. Kenan saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya abin nan ya nuna cewa yana iya ba da kariya da kariyarsa a kowane lokaci. Allah musta'an. Bayan wannan sai malam yayi wata gaba da yake cewa anal faqir, ma'ana ni mabuƙaci ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ni mabuƙaci ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. A ciki yake cewa thik bi da'fika, thik bi huzali ra'yika, thik bi faqrika, thumma ja'al qalbaka mu'allaqan billahi wa raddid. Wa raddid. Yace thik bi da'fika, ka aminta da rauninka, na ka yadda da cewa anta da'if, ma'ana kai mai rauni ne. Thik bi huzali ra'ayika, ka amince da lalataccen ra'ayinka, ma'ana ka yadda da cewa kai fa baka da wani ra'ayi in ba abin da yake yayi daidai da ra'ayin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Thik bi faqrika, ma'ana shine ka yadda da talaucinka, ma'ana ka yadda da tsananin buƙatarka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Thumma ja'al qalbaka mu'alliqan billah, sannan ka sanya zuciyarka ta ratayu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka sanya zuciyarka ta ratayu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waraddid, ka dinga maimaita misali irin wannan kalmar cewa anal faqiru ila rabbil baraya, anal musaikinun fi majmu'i halati. Ce anal faqir, kana cewa ya Allah ni mabuƙaci ne ila rabbil baraya, zuwa ga ubangijin talikai. Anil musaikin, wannan tasgiri ne na almiskin. Almiskin, miskini kenan da muke cewa. Kace anal musaikin, ni dan miskini ne, fi majmu'i halati, ma'ana ni mabuƙaci ne kenan, fi majmu'i halati, a cikin dukkanin halayena. Na sai malam ya kawo mana wa kissar Annabi Lut don mu fahimta. Shi fa Annabi Lut alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani, yahjumu qaumahu ala baitihi yuriduna an yakhlu baba baita wa an yadhfiru bi dhuyufihi. Haka mutanensa suka zo suna neman ya bar su su aikata ɓanna da baƙin da suka zo masa. Fahum mala'ika, kuma alhali baƙin nan mala'iku ne, su mutanen ba su sani ba. Ba su sani ba. Shi yasa sai Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya yarda da rauninsa, ya ce, law anna li bikum quwwata aw awi ila rukunin shadid. Law anna li bikum quwwata, ina ma a ce ina da tsananin ƙarfi game da ku, ma'ana da zan iya yaƙar ku. Aw awi ila rukunin shadid. Rukunin shadid, fassara mafi inganci shine yana nufin laɓewa bayan Allah Maɗaukakin Sarki, ba laɓewa bayan abin nan ba. Na laɓewa bayan Allah Maɗaukakin Sarki ba wai kamar yadda ake fassara cewa laɓewa bayan wani dutse ko wani abin nan mai ƙarfi. Ana Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi. Don haka muhallin shahid shine Yadda Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya ikirari da talaucinsa, ma'ana da rauninsa, amin, ke cewa law anna li bikum quwwata, ina ma a ce ina da ƙarfi. Haka ka yadda da cewa babu fa wani wanda yake da wani ƙarfi in ba da ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. Ka yadda da rauninka, ka yadda da cewa kai mai tsananin buƙata ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi kaɗai ne mai ƙarfin da zai iya baka kariya da ƙarfinsa da kuma kare ka da kariyarka. Haka nan Malam ya ce wa qad yahfazuka Allahu aidan bi a'da'ika. Allah Maɗaukakin sarki yana iya baka kariya da maƙiyinka. Maƙiyinka sai ya zamo shi Allah zai kawo kuma ya baka kariya. Sai ce kaifa yakunu zalika? Ana wai yaya hakan za ya yi? Yaya hakan za ta iya kasancewa? A ce maƙiyinka kuma shine zai tsaya ya baka kariya. To shine sai ya kawo mana wata kissa ita ma mai ban dariya, mai ban mamaki. Cewa ya qala inna lisan dakhala ila baitin, za mu karanta ta. Cewa ɓarawo ne ya shiga gida, wa arada an yasriqa malan fi ihdal ghuraf. Yayi nufin ya shiga ya sace kuɗaɗe ko dukiyar da ke cikin wannan ɗaya daga cikin ɗakuna. Wa qad kana fiha tiflun wa abawahu. Wanda a cikin ɗakin da yake so ya yi satar akwai yaro ƙarami da kuma iyayensa. Haka da ya zo shi yana ganin yana da dabara, fata sallala lissu ilal gurfati, sai ya lallaba, ya yi sanɗo, ya shiga cikin ɗakin. Wa hamala tifl, ya ɗauko yaron, wa naqalahu ila gurfatin ukhra, sai ya kai yaron wani ɗaki. Fasaraka tiflu, sai ɗakin yaron ya yi ihu, ma'ana ya yi kuka. Fastaiqadha alwalidan mabhutain, sai iyayen suka tashi suka farka kamar a firgice. Wata sa'ala suka tsaya suna tambayar, suka tsaya suna tambayar kansu, mallazi akhraja tifluhuma, shin me ya fitar da shi wannan yaron nasu? Fa kharaja yabhathani anhu fil manzil, suka fita suna ta neman yaron a cikin gida. Dama shi ɓarawan abin da a burinsa fitar da yaron da ya yi don su fita su bar ɗakin, ya samu fursar da zai saci abin da yake so ya sata kafin su samu nutsuwa daga waccan kururuwa da ihu da yaron su yake yi, ya gama satarsa ya fita. Ƙala ce, istaghalla lissa tilka lahza wa dakhala ghurfata al-abawain li saraqatiha. Shi ya yi amfani da wannan damar, wannan lahza ɗin, wannan ɗan lokaci na fitar da suka yi, sai shiga ɗakin iyayen domin ya saci abin da yake so ya sata, ya sace ɗakin. Faj'atan inhara saqaful ghurfati wa dafana lissa. Unexpected. Faj'a. Unexpected. Ba zato ba tsammani kawai sai rufin ɗakin gaba ɗaya ya sauko. Eh? Rufin ɗakin gaba ɗaya ya sauko ya mi ya rufe shi wannan ɓarawon, ya yi masa kabari, ya kashe shi. A nan, me malam yake so ya faɗa mana? Shi ya zo ne da niyyar ya yi sata ko? Amma sai ya zamo shi ne sabab na samun kariya ga su waɗannan iyayen yaro. Da bai zo ba da niyyar ya yi sata, to da rufin ɗakin su zai faɗo mawa ya kashe su gaba ɗaya da su da yaronsu. Amma ya zo da niyyar sata kuma sai ya zama sabab na fitar rayuwarsu daga wannan faɗowar rufi da zai yi. Da haka sai malam ya ce, mallazi ja'a bil lis liyanqidha tilka al-usratu min al-maut tahta al-anqad bi huliyatin kanat alayhi la lahu. Yace waye ya zo da ɓarawo, ma'ana waye kawo wannan ɓarawon don ya tserar da wannan family ɗin gaba ɗaya daga mutuwa a ƙarƙashin rufi da zai faɗo musu, don wasu kayan kwalliya da yake so ya sata, waɗanda za su zamo zunubi a kan shi, ba za su zamo mallakar shi ba, saboda ai na sata ne, ma'ana sata su ya so ya yi. Ya zo da sunan ya sata, amma zuwan da sunan ya sata ya zama tseratarwa ga su waɗannan ma'abuta a wannan ɗaki da iyayen gaba ɗaya da yaron, kuma ya zamo kabari gare shi. Ce waye ya zo da shi don ya tserar da su daga fita mutuwa daga cikin wannan yanayi? Ce innahu al-hafizu alladhi yahfazu ibadahu. Ce ai shine Allah madaukakin sarki, al-hafiz, wanda yake mai ba da kariya, alladhi yahfazu ibadahu, wanda yake kiyaye bayansa. Yahfazuhum, Allah madaukakin sarki yana iya kiyaye bayansa, hatta bi a'da'ihim, har da maƙiyansu. Wannan maƙiyansu ne, maƙiyinsu ne Allah ya kawo, kuma ya zamo shi ne sanadiyyar samun kariya gare su daga faɗuwa wannan rufin gare su. Don haka mu gane Allah Maɗaukakin sarki yana iya baka kariya a kowane lokaci da abin da baka tunanin ma ya baka kariya. Ya ce wa min a'zamil asbab allati tastajlib biha hifdhul hafiz subhanahu an tahfaza. Nan malam nasu yayi conclusion akan wannan matsalar. Yace a mafi girman asbab, tunda dama can baya mana bayanin cewa fala budda bil akhdh bil asbab a karatunmu na yau. Yace to min a'zamil asbab, daga cikin manya-manyan sabubba ko dalilai da suke iya jawo wa mutum ya samu kariyar Allah Maɗaukakin sarki, shine an tahfazahu, shine kai ka kare shi, ka kiyaye shi, sai Allah ya kiyaye ka. Shi yasa mala ya ce a'id wa ta'ammal qira'ata hadith Abdullah bin Abbas kenan. Ka ɗauki wannan hadisi na Abdullah bin Abbas, kai ta maimaita karanta shi, ka kuma yi tunani game da shi. Da Annabi sallama yake ce masa, ya gulam, inni u'allimuka kalimati, ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda. Annabi sallama yake ce masa, ya yaro, inni u'allimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi, ga sunan su ne: ihfazillaha, ka kiyaye Allah, yahfazuka, Allah zai kiyaye ka. Ma'ana ka kiyaye shi ga umarninsa da haninsa, ka kiyaye shi, shi kuma yahfazuka, zai kiyaye ka, yahfazka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, zaka samu Allah a gabanka, ana ka same shi tare da kai. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka tuna Allah, ka nemi sanin Allah fi raha, lokacin da kake cikin yalwa, lokacin da kake cikin sarari, ya arifka fi shiddati, shi kuma maɗaukakin sarki zai tuna ka a lokacin da kake cikin tsanani. Ana ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye Allah kiyaye ka, ai ihfazhu fi awamirihi fa qum biha kama amaraka. Kiyaye Allah maɗaukakin sarki a cikin umarninsa, ka yi tsaye, ka tsayi da waɗannan umarni da ya maka, ka bayyan da ya maka umarni ka tsayi da su. Don haka ka tsayu Da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya ma umarni, shi kuma ya hafazuka, ya hafazuka, sai ya kiyaye ka. Wa hafazhu fi nawahihi, ya kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki a cikin abubuwan da ya hana ka. Fantahi anha, ka hannu daga gare su, kama na haka, kamar yadda Maɗaukakin Sarki ya hana ka. Idan ka hannu daga abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ka, to za ka samu kiyayewa da kariya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ƙarshe, gaba ta ƙarshe gaba ɗaya a wannan suna na Alhafiz, malam sai ya kawo mana wata gaba, yake cewa hadha kullu ma fil bab, wa ba'da zalika ushmukh ala makhawafatika wa ahzanika sayunjika Allahu minha kama anja Dhannun bin Matta. Shi bayan duk wannan babin da aka kawo, ya ce ka sani nutsu a cikin damuwarka da baƙin cikinka, ka sani maɗaukakin sarki zai iya fitar da kai ko zai fitar da kai daga cikinsu, kamar yadda maɗaukakin sarki ya fitar da Annabi Yunusa, Dhannun bin Matta, ma'ana Yunus bin Matta kenan, kamar yadda ya tseratar da shi, to ka sani Allah zai iya tseratar da kai. La ham wala ghammun wala karbun yuqaribu hammun wa gam yuqaribu hammin wa gam hammi wa hammun wa gammu karɓan Dhannun bin Yunus. Dhannun Yunus alaihi salatu wassalam, amin. Yace babu wani baƙin ciki, la hammun wala ghammun wala karbun yuqaribu hamma wa ghamma wa karɓa. Babu wani baƙin ciki, babu wani damuwa, babu wani tsananin baƙin ciki. Waɗannan duka kalmomi ne na baƙin ciki da Hausa, da hammun da gammun da karbun, duka ana fassara su da baƙin ciki, duka saboda damuwa ne. To wai ma'ana babu wata damuwa da zaka shiga, babu wani baƙin ciki da zaka shiga, babu wani tsananin damuwa da zaka shiga da ya kai kusancin damuwa da baƙin ciki da Zannun, ma'ana Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya shiga. Ya shiga damuwa fi zulumatin thalath, a cikin duhu uku, damuwa uku. Na farko, zulmatul bahar, ga dai duhun teku, wa zulmatul layl, ga duhun dare, wa zulmatu batnil hut, kuma ga duhun cikin kifi. Kamar yadda muka sani, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya yi da'awa ne ga al'ummarsa da ba su karɓa ba, ya fusata. Kan hanyarsa ta tafiya ya hau jirgin ruwa, suka ga jirgin ruwa zai kife, aka yi ƙuri'a ta faɗa a kansa, suka jefa cikin ruwa suka tafiyan shi. Yana faɗa ruwa kifi ya haɗe shi. Kaga ga duhun dare, ga duhun teku, ga kuma duhun zama a cikin cikin kifi. Eh? Ga su waɗannan kenan. Ya laha min hayatin ba'isatin tilka allati sataqdiha ila abadil abidin fi batn al-hut ala tilka al-hay'ati al-kayya ka'iba. Yace ya laha min hayatin ba'isa, me ya kai wannan zama mummunar rayuwa wadda mutum zai iya ƙarar da ita har zuwa abadan abada a cikin cikin kifi? Amma tare da haka, thumma yuwajihu dhalika as-sayl min al-kurub kalimatun wahida. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya fuskanci wannan damuwar gaba ɗaya da kalma guda, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Haka babu wata damuwa da zaka shiga a duniya, kowace irin damuwa ce, babu damuwar da zaka shiga ka riƙe wannan kalmar ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, a ce sai Allah madaukakin sarki ya fitar da kai daga cikin wannan damuwar, komi girmanta ko komi girmanta, in dai ka riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ba kuma wai ka yi kalma ɗaya biyu kawai ka bar ta haka ba, a kai ta yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, kai ta yi, lalle tabbas sai Allah madaukakin sarki ya fitar da kai daga cikin damuwar da kake cikin ta. To.
Da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya ci gaba da faɗar wannan kalmar ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai me? Fatas'ada tilka al-ahraf ad-dayyiqa. Ana sai ya sa mafita daga cikin wannan rayuwa mai kunci. Kifin ya kasa samun kwanciyar hankali, sai da ya taso sama ya fito, kuma ya fito bakin ruwa har ya amayar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ami Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya amayar da shi, ya kwanta bai da lafiya nan, ya kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, ya kuma tashi ya tafi. Dan haka fa yaji'ul farj wa yaji'ul hifz wa yaji'ul afu wa yulqihi al-hut bis sahil. Ana lokacin da ya ci gaba da faɗar wannan, sai ga buɗi ya zo masa, sai ga farin ciki ya zo masa, sai ga kariya daga Allah Maɗaukakin sarki ta zo masa, sai ga afuwar Allah Maɗaukakin sarki ta zo masa. Take fayulqihi al-hutu bis-sahil, sai kifin nan kawai ya zo bakin ruwa ya mai ya amayar da shi, saboda ya riƙe kalma ɗaya ta ce ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kuma bayan kifin ya amayar da shi, kamar yadda muka faɗa, ai dama ya amayar da shi ya faɗi ba lafiya. Don haka nan take wa yanbutu alaihi alhafiz shajaratan min yaqtin, sai Ubangiji subhanahu wataala ya fitar masa da itaciya wadda ya riko da ita, wadda da ita ne ya samu waraka, har ya dawo cikin jikinsa, ya dawo cikin hayyacinsa, ya kuma koma zuwa ga mutanensa ya ci gaba da masu da'awa. Don haka babu damuwar da zaka shiga da ta kai irin wannan damuwar, babu ta. In dai rayuwar duniya ce, babu ta. A ce kifi ya haɗe ka kuma ya shige cikin ruwa, ƙasar ruwa, kuma ga duhun dare, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun zama cikin cikin kifi, shikenan ka zama labari. Idan haka ta faru da kai, ka zama labari. Amma wannan kalmar ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ita kadai ta isa ta saka mi wannan kifin ya kasa samun kwanciyar hankali, sai da fito ya amayar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Don haka babu wata damuwa, babu wani baƙin ciki, babu wani tashin hankali da za mu shiga da za mu riƙe wannan kalmar ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya kuma ya ba mu mafita game da ita wannan damuwa da muke cikinta. Daga ƙarshe sai malam ya rufe da addu'a a ƙarƙashin wannan suna na Alhafiz, yake cewa Allahumma, Allahumma hafazna bi hifzika, ya Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, wa kla'na bi ri'ayatika, Allah ka tsare mu da tsarewarka da kiyayewarka da tsaronka kenan. Waj'al min baina aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa min tahtina hifzan minka tunjina bihi mimma nakhsha wa nuhadir. Ya Allah ka sanya mana kariya a samanmu da ƙasanmu da damanmu da hagunmu da gabanmu da bayanmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka sanya mana kariya daga wurinka, tunjina da za ta tserar da mu mimma nakhsha, daga duk wani abu da muke jin tsoronsa, wani hadirin ko muke saunar faruwarsa. Haka nan addu'a ce malam ya rufe da ita ƙarƙashin wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz. Taƙaice shi wannan duk bayanai da muka karanta da abubuwa da malam ya kawo game da wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki Alhafiz, ya kawo mana su ne saboda mu fahimci waye Allah Maɗaukakin sarki, zuciyanmu ta karkata ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda da cewa ba mai iya ba ta kariya in ba Allah Maɗaukakin sarki ba, ba mai iya tunkuɗe mata wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta faruwar shi gare ta in ba shi subhanahu wa ta'ala. Ba mai iya amfanar da kai wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta samuwarsa gare ka ba. Don haka ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abin da ya same ka dama can Allah bai rubuta za ka rasa ba. Abin da ka rasa Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta za ya same ka ba. Sannan Duk halin da ka shiga, kamar yadda mun yi bayanin nan a shekaran jiya da shekaran jiya waccan da jiya, cewa me duk yanayi da al'umma suka shiga, makawa guda ce, makama guda ce, mafita guda ce, shine kama Allah Maɗaukakin Sarki, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da tuba, komawa zuwa ga Allah, neman tsaro da kariya daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi kaɗai ne wanda yake iya fitar da bayinsa daga dukkan ƙangin da suka shiga cikinsa. Lallai Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ke iya baiwa mutane kariya daga dukkan wani abin tashin hankali da suke jin tsoronsa. Don haka ya kamata lallai mu tattara kayanmu mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu tuno wancan suna da muka yi na Allah Maɗaukakin Sarki mai suna As-Samadu, wanda ake nufi da buƙata. Mu san babu wanda za mu tunkara in ba shi ba. Mu ɗauko wannan sunan nashi da muka ƙara karatunsa yau, shine Al-Hafiz, mu san ba wanda zai iya ba mu kariya in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. Don haka muna neman Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu kariya da kariyarsa, da ya ba mu aminci da amincinsa, da ya ba mu tsaro da tsaronsa. Allah ka taimake mu, iya mana, ka zama gatanmu, kai mana maganin fitintunun da suke damun mu. Allah muna tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ka yaye mana waɗannan musibu, ka dawo mana da aminci da kwanciyar hankali. Allah muke roƙo da ya karɓi ibadunmu, ya karɓi Ramadan azuminmu da ƙiyamun lailinmu, ya samu a cikin bayansa managarta waɗanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe, sai kuma mu fara karatu a cikin sunan Allah Maɗaukakin Sarki Al-Latifu, ma'ana mai tausayi. Haka dai mala yake kawo waɗannan sunaye, ya kawo As-Samadu, ya kawo Al-Hafiz. So yanzu za mu tashi Al-Latifu. Al-Latifu ma'ana mai tausayi. Insha Allah gobe shine sunan da za mu fara shiga cikinsa, kuma mu ji me malam ya kawo mana, wace tsaraba malam ya kawo mana da zukatanmu za su fahimci tausayin Allah Maɗaukakin Sarki shine tausayi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.